أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka sani, a wannan bigire, a wannan darasi da muke bijiro da shubuhohin da masu matsala da mazhabar mu ta Ahlul Baiti, mazhaban Shi'a, suke kawowa a kanmu, kuma mu ba da amsa. To yau ma muna ɗauke da wata shubuha ɗin daga cikin shubuhohi. Kamar yadda ya tabbata cewa ba a ba da Fatima alaiha salam gadonta ba, wadda ta gada daga wurin mahaifinta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A gefe guda kuma an ba da matan manzan Allah gadonsu. To a duk lokacin da muka ce ta ina sauran matan manzan Allah suka gaji manzan Allah, Fatima alaiha salam ya zamo ba ta gadon manzan Allah, sai ka ji suna ƙoƙarin kawo wasu shubuhohi da wasu ayoyi su fassara bisa san ransu, bisa zahirin aya. Za ka ji suna cewa ai Allah ne ya tabbatar wa matan manzan Allah da gidaddajin. Za ka ji suna cewa in ka duba Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Muhalli shahid a nan shine wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidaddajinku. Sai Allah ya jingina wannan gidan zuwa ga matan annabi. Sai suka ce wai wannan yana tabbatar da cewa gidajen Allah ya riga ya ba su. To da farko za mu musu tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko shine yadda Allah ya jingina wannan aya, yadda Allah ya jingina waɗannan gidaje ɗin zuwa ga matan annabi, still Allah ya jingina gidajen zuwa ga annabi. Idan mun duba za mu ga Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga gidaddajin manzan Allah illa ayyuzana lakum, har sai an muku izini. Gidaddajin manzan Allah. To tambayar da muke a nan shine, shin gidan na matan ne ko na manzan Allah ne? Tunda kamar yadda aka jingina wa matan a can ayar, a nan ma an jingina zuwa ga manzan Allah. Tambaya ta biyu ita ce, shin idan manzan Allah ya sake ɗaya daga cikin matan, za su tafi da gidan tunda nata ne? Saboda haka muna so ku ba mu amsa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu sai mu ce lallai Allah yakan jingina gida zuwa ga mata matuƙar suna zaune a gidan. Ba wai don yana nuna wannan abun mallakansu ko Allah ya mallakar musu ba. Menene dalilin mu akan haka? Idan mutum ya je ya duba cikin suratul Talaq aya ta farko, zai ga gunda Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan kuka sake matan, fa talliquhunna liiddatihinna, ku sake su tare da iddansu, wa ahsul idda, kuma ku ƙirga iddansu, wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah ubangijinku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fidda su daga cikin gidaddajinsu. Allah ya ce wala yakhrujna, su ma kada su fita daga cikin gidaddajin nasu, Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyaka na Allah, faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kansa. La tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, ba ku sani ba, daga baya Allah zai iya haifar da wani al'amari. Don haka ne muke cewa a wannan aya da take cikin suratul Talaq, aya ta farko, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fidda su daga gidajensu. Allah ya jingina wannan gida zuwa ga waɗannan mata, kamar yadda a can Allah ya jingina gidaddajin annabi ga matan. To mu ma yanzu Allah ya jingina gidaddajinmu ga matanmu. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci cewa shubha ce daga cikin shubuhohi. Sannan in mutum ya karanta tarihi zai ga lallai waɗannan mata na manzan Allah wasu har sun sassai da wasu abubuwan da suka mallaka a matsayin gado wanda suka gada daga wurin manzan Allah. Kenan ba gida ne kawai suka gada ba. In ma mun kaddara aya ta ba su gida, to sauran abubuwan da yake na manzan Allah ne, su kuma ta wani hujja da wani dalili za su mallaka? Saboda haka yana da kyau mutane su sani shi abin da ya tabbata a tarihi ba a iya samun mutum ya zo ya canza tarihi. Tarihi bai canzuwa, ba kuma zai canzu ba don mutum yana ganin abin da ya faru a tarihin bai masa ba, ba zai ƙoƙari ya canza mana tarihi ba. Domin tarihi akwai mai daɗi, akwai marar daɗi. Yau in ka karanta ka ji daɗi, gobe dole ka karanta ka ji ba daɗi. Kuma abin da ya faru ya riga ya faru. Don haka batun cewa wai ai Allah ne ya ba su gida, saboda haka gashi ma ya ambata. To lallai yana da kyau mutane kafin su ce haka Allah yake nufi, su dinga duba aƙalla tafasir nasu. Ko ma baka je ka duba tafsir ɗin wani daban ba, duba tafsir ɗinka, me malaman tafsir ɗinka suka ce, sai ka zo ka faɗa. Amma idan ba haka ba, ka zo ka faɗi wasu abubuwa da kake nufin wai haka Allah yake nufi, alhali ba haka ba ne. To sai mu ce kaga ka fassara aya da son zuciyarka, kuma ka so ka yi kalbul haƙa'iq, ka canza haƙa'iq daga yadda suke. Abu kaza ya faru, kana so ka ce bai faru ba. Abu kaza bai faru ba, kana so ka ce ya faru. Don haka har yanzu dai al'amarin yana nan a yadda muke faɗa, cewa sai da Fatimatu Zahra alaiha salam ba a ba ta gadon ta ba, a yayin da kuma wasu daga cikin mata na maza Allah an ba su gado. Kuma ba wai don wannan aya ta ce gidan su, a sai dai don akwai abubuwan da ba gidan ba ma kuma sun je sun saida bayan sun gaje shi. Saboda haka ne muna so mu ce wa mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Domin duk yadda za ka yi ka kare abun da ba kararre ba ne, za ka ɓata lokacinka ne. Duk wasu dabaru da hikima da za ka bi wurin kare abin da ba daidai ba ne, kunya za ka ji. A nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.